Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, INEC ta fara gangamin faɗakar da al'umma akan rijistar masu zaɓe a jihar Plateau. Gwamnatin Zamfara ta baiwa iyalan 'yan sanda da aka kashe naira miliyan 15. Wasu 'yan fashin teku za su sha ɗaure shekaru 12 a Najeriya. Labarin ƙetare kuwa, Kenya na amfani da jirgi marar matuƙi wajen kashe sauro. A labarin wasanni, an buɗe gasar Olympics ta 2020 a Tokyo. Kanin labaran namu kenan a yau, ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan mai karanto muku. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC a ranar Alhamis ta shirya wata hanya don wayar da kan mazauna nan jihar Filato kan ci gaba da rijistar katin masu zaɓe. Kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN a turance a taƙaice ya rawaito cewa jami'an INEC ɗin sun yi jerin gwano a manyan tituna a cikin birnin Jos da Bukur, suna yin jawabi ga mazauna tare da rarraba takardu game da aikin na rijistar katin zaɓe. Silvanus Yefe, shugaban sashen wayar da kan masu zaɓe na hukumar INEC a jihar Plateau, ya ce makasudin wannan baje koli dai shine don a sanarwa mutanen jihar Plateau cewa CBR ta fara aiki. Yefe ya bayyana cewa wannan atisayen ana yin shi ne na 'yan Najeriya ne baki ɗaya da suka kai shekaru 18 zuwa sama da kuma waɗanda har yanzu ba su yi rijistar katin zaɓen ba. A cewarsa, an fara atisayen ne a ranar 28 ga watan Yuni kuma za a ɗauki tsawon shekara guda ana gabatar da shi. Ya ce Yefe ya ƙara da cewa waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a za su fara ko kuma za su fara buƙatar yin rijistar ta intanet, sannan su kammala aikin rijistar a ofishin INEC ɗin da kansu. Ya ci gaba da cewa masu niyyar yin rijistar na iya amfani da manhajar rijistar INEC ta yanar gizo wato cbr.inecnigeria.org don yin rijistar kafin su ci gaba da zuwa kowane ofishin INEC don kammala rijistar. Kuma ya ce abin da ya fi mahimmanci shine a ranar 26 ga watan Yuli waɗanda suka kammala rijistar tasu ta yanar gizo za a ɗauke su a hoto, inda za su je ofishin ƙananan hukumomi ko kuma headquarter jiha ta INEC ɗin a nan Jos domin ɗaukar hotonsu da wato fuskar su da kuma yatsun hannunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da naira miliyan 15 ga iyalan 'yan sandan nan guda 13 da aka kashe a jihar makon jiya. Wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar ranar Juma'a ta ce ta bayar da naira miliyan 1 ga iyalan kowanne ɗan sanda da aka kashe, sannan ta bayar da naira miliyan 2 ga iyalan 'yan sandan da suka samu raunuka. Gwamnatin ta ce kuɗin da ta bayar cika alkawari ne na gwamna Bello Muhammad Matawalle yayin tallafawa ko kuma da ya yi na tallafawa iyalan jami'an tsaron da suka mutu a bakin aiki. A farkon makon nan ne dai rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta tabbatar da mutuwar jami'anta guda 13 a ƙauyen ƙaurar mota na ƙaramar hukumar Bungudu. Rundunar ta tabbatar da faruwar lamarin ne a wata sanarwa da ta fitarwa manema labarai a ranar Lahadi, inda take cewa kisan jami'an 'yan sandan ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 12:30 na dare. Lamarin ya faru ne a daidai lokacin da jami'an suka amsa kiran kai ɗauki na gaggawa akan yunkurin kai farmaki a ƙauyukan da ke kusa da yankin ƙaramar hukumar. To har yanzu dai muna jihar Zamfara, inda mazauna garin Ɗan Sadau na jihar ta Zamfara suka kwana cikin fargaba bayan da wasu mahara suke ɗauke manyan wato ɗauke da manyan bindigogi da makamai suka afka garin cikin daren Juma'a. Mazauna garin sun shaidawa tashar BBC cewa tun da ƙarfe 2:30 na dare 'yan bindigan suka shiga garin, inda suke bi layi-layi, gida-gida, suna ɓalle gidajen mutane. Kuma bayan nan sai suka riƙa ɗaukar matan aure da ƙananan yara suna tafiya da su cikin daji. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta ce ta kama wani magidanci da take zargi da kisan matarsa sakamakon rikici akan naira 1,000.
Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Suleiman Nguroje ya fitar ranar Alhamis ta ce mutumin mai suna Hammawa Usman mai shekaru 41 da ke ƙaramar hukumar Ganye yana hannunta bisa zargin matarsa, wato kisan matarsa mai suna Rabi'atu Usman. Nguroje ya ce mutumin ya soma faɗa da Rabi'atu ne bayan ta nemi ya biya ta naira 1,000 da take bin sa. Mutumin da ake zargin ya mayar da martani cikin fushi inda ya buga kanta a jikin bango, hakan kuma ya sa ta faɗi sumammiya, aka garzaya da ita asibiti kuma a nan ne rai ya yi halinsa. Nguroje ya ce daga bisani 'yan sanda sun kamo mutumin bayan wani ɗan uwan matar ya kai musu rahoton faruwar lamarin. Ya ƙara da cewa bincike ya gano mutumin da ake zargi da kisan wadda ma'aikacin gwamnati ne, yana da 'ya'ya biyar da suka haifa tare da matar a cikin shekaru 16 da suka yi a matsayin mata da miji. Wata kotu a Najeriya ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 12 kan wasu 'yan fashin teku da suka sace wani jirgin ruwan kamun kifi a ƙasar China da kuma matuƙansa a watan Mayun shekarar da ta gabata. Wannan shine hukunci irinsa na farko da aka yanke wa ɓarayin tekun a ƙarƙashin sabuwar dokar haramta sata a kan teku da aka zartar a shekarar 2019. Haka zalika, alƙalin babbar kotu ya umarci mutanen da aka samu da laifin da su biya tarar dala 600, wato daidai da fan 435 kenan. Sannan ya ce su abun kunya ne ga ƙasar nan, kuma fashin da suka yi ya yi mummunan tasiri kan tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. A watan Agustan da ya wuce ne dai wata kotu a kudancin Najeriya ta yanke hukunci na farko kan masu fashin teku guda uku ƙarƙashin sabuwar dokar, inda ta ci su tara kan ƙwace wata tanka a gaɓar tekun Equatorial Guinea, sannan suka nemi kuɗin fansa da ya kai dala 200,000 a kan mutanen da suka sace. Mata suna da muhimmanci a tsakanin al'umma, kuma idan suka haɗa kai suka shiga harkokin ci gaba kamar siyasa da inganta zamantakewa, to lallai za a samu ingantacciyar al'umma. Wannan bayani dai wani ɓangare ne na jawabin tsohon ministan watsa labarai da sadarwa a tarayyar Najeriya kuma shugaban tashoshin TV da rediyo na Unity, Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande, yayin da tawagar wata ƙungiyar mata mai suna Garba Daho Women Development Forum ta kawo mishi ziyara a ofishinsa da ke tsaunin Zinariya a nan birnin Jos, jihar Plateau. Alhaji Dasuki Salihu na Kande ya shawarci matan da su tashi tsaye kuma su jajirce su shiga cikin harkokin siyasa a dama da su domin samarwa al'umma ci gaba. Har wa yau tsohon ministan ya buƙace su da su tashi tsaye domin inganta rayuwar al'ummar yankin Garba Daho da suka fito, yana mai cewa wannan yanki ne mai fama da ɗimbin ƙalubala. Da farko dai a nata ɓangaren shugabar ƙungiyar Hajiya Uzbatu Abubakar Muhammad ta bayyana cewa sun kawo ziyarar ne ga Alhaji Dasuki domin neman tabarrukin shi, kasancewar shi jigo ne wajen fafutukar kawo ci gaba ga al'umma. Uban ƙungiyar kuma wadda ya jagoranci matan wajen kafa ƙungiyar, wato Alhaji Alkasim Ibrahim, ya bawa Dasuki yayi dangane da ayyukan da ya daɗe yana yi domin haɓaka al'ummar Garba Ɗaho, ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ma jihar Filato baki ɗaya. A yayin ziyarar akwai shugabar tashar Unity Radio FM Hajiya Larai Baba, wacce ita ma ƙungiyar ta jinjina mata a bisa ƙoƙarinta. Sannan da mambobin ƙungiyar da suka haɗa da Murjanatu Sale sakatariya da kuma Maimuna Muhammad PRO da kuma jami'ar tsaro ta ƙungiyar Zinatu Saleh, kamar yadda wakilin tashar Unity TV da Radio Rabiu Abdullahi ya rawaito mana. To daga nan cikin gida ƙaramar hukumar Jos ta Arewan jihar Plateau a tarayyar Najeriya, bari mu ƙetare mu ji wainar da ake toyawa a ƙasashen waje. Kenya ta fara amfani da jirgi marar matuƙi wajen gano wurare da sauro ke hayayyafa a ƙasar tare da kashe su tun suna ƙwayaye. Ministan lafiya na ƙasar Mutahi Kagwe ya ce jiragen marasa matuƙa za su taimaka wajen gano wuraren da ke wuyar kaiwa, musamman a ƙasashen da cutar malaria ta fi ƙamari. Jiragen za su riƙa fesa wani magani marar cutarwa ga ɗan adam da zai riƙa kashe ƙwayayen sauraye. Wannan zai tabbatar da cewa sauro ba su hayayyafa ba a yayin da ake ci gaba da yaƙi da cutar malaria. A cewar ministan lafiyan ƙasar, hukumar daƙile malaria ce ta gabatar da fasahar ga gwamnatin Kenya, inda wata hukuma za ta yi haɗin gwiwa da gwamnatin domin yaƙi da malaria a ƙasar. A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya canza wayarsa da lambar da yake amfani da ita bayan an bayar da rahoton cewa Tana cikin jerin lambobin mutane da wata manhajar Isra'ila ke yi wa leƙen asiri. Ya kuma ba da umarnin sake yin garan bawul a tawagar jami'an da suke ba shi kariya. A halin da ake ciki dai, ana ta tafka muhawara a duniya kan wannan manhaja da ake kira da Pegasus, bayan da wata gamayyar ƙungiyoyin 'yan jarida ta fallasa cewa ana amfani da ita wajen yi wa 'yan jarida da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan siyasa leƙen asiri. Sauran shugabannin da sunayensu suka bayyana cikin waɗanda manhajar ke satar bayanansu sun haɗa da Sarkin Morocco da Prime Minister Pakistan Imran Khan. To sai kuma labarin wasanni, inda a hukumance aka soma gasar Olympic ta 2020 a birnin Tokyo na ƙasar Japan bayan da 'yar wasan tennis Naomi Osaka ta kunna fitilar ƙaddamar da gasar a wurin bikin buɗe ta a ranar Juma'a. An soma gasar ce wadda aka so gudanarwa a bara, amma aka ɗaga sakamakon annobar corona ba tare da irin bukukuwa da aka saba gabatarwa ba. Da yake jawabi a yayin buɗe gasar, shugaban kwamitin duniya kan gasar ta Olympic Thomas Bach ya ce e, yanayi ne na daban idan aka kwatanta da abin da aka yi tsammani, amma sun yi godiya kan yadda daga ƙarshe aka samu damar fara gasar. Wannan gasa za ta kasance daban da wadda aka saba gudanarwa, saboda dole ne mahalarta su riƙa sanya takunkumi, sannan an yi ta samun masu ɗauke da cutar corona, kana babu 'yan kallo. Amma duk da haka, gasar ta Olympic ita ce wacce ta kasance mafi girma a doron ƙasa. To kuma da wannan rahoto na buɗe gasar Olympic 2020 shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook da Instagram da YouTube da sauransu, duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake cewa a ci gaba da bibiyar tashar Unity TV, murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.